Mu mai ta zama ana ta gaya Annabi Muhammad magana. Yanzu da wani kafiri ne ya gaya Annabi Muhammad ma ya shiru saboda Allah, sai a ce kawai wani banza. Kuma wannan ƙalubale ne ga jagorori fa. Hatta wannan buɗe-buɗen karatuttukan, kowa idan buɗe karatu can an buɗe karatu, ya kamata a sa haddi a cikin wannan al'amari. Duk abin da babu iyaka a cikinsa akwai matsala. Kawai kowa abin duk da mutum ya ga dama sai kawai ya zauna yi. Ya kamata a samu wata hukuma ta musamman wadda za ta Allah ya saka wa Sheikh Malam Nasir Kabara, Allah ya kara masa karamar lahira, wannan ƙoƙarin da yayi na cewa sai an dinga tantance masu wa'azi, sai an tantance masu tafsiri, sai an tantance masu karatu. Gashi yanzu bala'in ya zo ya tsike mutane. Ya kamata a ce an matsa an sami duk wanda za a ce masa yau zai buɗe lasifika, ya buɗe ya ce gashi Allah ya ce, Annabi ya ce, to a san waye shi, a san waye shi, daga ina yake, a ina ya samu karatun, su waye malamansa, sannan a gwada shi a jiya ya karatun nasa karatu ne. Amma a zo a yi ta kwaba, ka rasa wanda zai gyara da wanda zai barna, duk gaba ɗaya an haɗu baki ɗaya. Kaga mutum ya zo ya yi ƙatar rawani, ka ɗauka na gaske ne, ba kuma gaske ba ne ba. Wanda zai da'awar cewa gyara zai yi, amma sai ka je yana gaggaya wa Annabi Muhammad magana.